Ana sanya niqab ne in kina da sifofi kamar haka: gaki kina da ƙuruciya, gaki kyakkyawa ce, maza suna kallon ki, to sai a sanya niqab don ki kare fuskarki gabarin kallace-kallace da maza suke miki ɗin nan. Kuma shi hijab har yanzu ba a gane hijab ɗin ba. Me ya sanya na je ba a gane hijab ba? Mata cewa aka yi hijab, ai ma'ana za ki ɗinka shi ne yana jan ƙasa, ba wai daidai da idanuwan sanki ba. A'a, hijab ya sauka ƙasa, yana jan ƙasa. Wata mace ta zo ta samu Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "To ya manzon Allah, ni mace ce mai son ta sanya hijab ya rufe jikinta har yana jan ƙasa. To ga Madina gari ne mai, a wancan lokaci kenan, gari ne mai yawan kwatami, mai yawan ƙazanta. To ya zan yi da hijab ɗina da yake jan ƙasa ɗin nan?" Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, "In kika zo inda yake akwai ƙazanta, hijab ɗin ke ya ɗiba. To in kika wuce wannan najasar, inda kuma ya je guri mai tsarki, mai tsarkin ya tsarkake shi." Annabi bai ce ki janye ba. Ya kamata ko ya waje mu lura da wannan wurin da kyau. Saboda haka hijab ɗin ya koma kayan kwalliya ne a yanzu, rabin kafa ko idan sau. Kuma yadda zaki yi ɗin nan in zaki fita unguwa, haka ba zaki yi in zaki yi sallah.